Ba ne musun cewa su ne fiyayyun halittu.
Sannu jikan ma'aiki Jafaru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Ya Ilahi salli ala rasuli, sarkin ma'aika Muhammadu wanda ya wanke.
Sadiq.
Alhamdulillah, muna dai ƙara godiya ga Allah Subhanahu wata'ala da ya sake ba mu ikon dawowa, kuma muna fatan masu kallo masu daraja kuna bibiya abin da malam yake bayyana. Malam, kun ɗauko bayana akan banki, to sai zama mun tafi hutu insha Allah. Yawwa.
To, abin da muke magana, Malam Abdullahi, shine cewa mutumin da yake abin da sharika, wato idan ya zamanto cewa abin da ya shafi wasu sama da mutum ɗaya sun haɗa kuɗi suna wata harka, kaga tafi-tafi kenan, muna magana kamfani kenan.
To.
Idan mutum ne fiye da ɗaya, to kowa zai fitarwa da kasansa khumusi ainihin jarin, idan daman bai fitar da ba a fitar da khumusi ba, ko kuma ya zamanto cewa a'a, dukiyar da ya jarin da ita daman ba khumusi a kanta.
To.
Amma riba da ake samu ɗin nan, kowa zai ringa fitarwa da kansa khumusi, abin da ya samu, ribar da ya samu.
abin da ya shigo
Wannan ta kai muka yi magana cewa waɗanda suke sa kuɗi a banki da nufin cewa wannan banki zai jujjuya wannan kuɗi, in ya juya wannan kuɗi ɗin zai ringa ba su riba wani percentage duk shekara ko duk wata. To shi ma idan shekara ta yi, za su lissafa wannan al'amari ɗin, sai su ga ribar da ta ƙaru ɗin nan, sai su fitar mata da khumusi. Hakanan abin da ya shafi wato mutum kamar wanda ya sai wasu kayayyaki, kamar yadda na yi ishara da waɗannan abubuwa ɗin. Mutumin da ya sai wasu kayayyakin aiki, a kekunan ɗinki ne ya siya yake ba da hayar su, ko kuma mota ce ko babur ko wani abin hawa, to su ma waɗannan abubuwan bayan shekara za a duba, za a fitar musu da khumusi na ribar da suka kawo.
To.
Sannan abin da ya shafi wani lokacin mutum yana da kayan siyarwa, ya sai abu don ya siyar, yana harkoki ne na kasuwanci, ya sai wannan abin don ya siyar, sai ya zamanto cewa abin nan gashi ribarsa ta ƙaru, ya yi tsada, kuma an samu masu siyan wannan abin.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Muƙaddara waɗanda irin suke siyan gidaje su siyar, ko suke siyan motoci su siyar, ko suke siyan wasu abubuwa dai su siyar.
Dukkan To, kamar wanda suka shaye kamar kayan kaka haka.
Yauwa. Ko ma wane irin abu mutum yana siya ya siyar, sai zama na wannan abin ya siye shi, mutane suna ta so su siya, bai siyar ba saboda ya ga abin yana ta yana ta tsada, yana ta yin tsada, yana ta yin tsada, bai siyar ba.
To. Yana yin sama. To.
To lokacin nan ya ƙi siyarwa saboda yana ganin cewa duk lokacin da abin nan ya daɗe a wajensa, to zai zamanto cewa ribarsa tana ƙaruwa.
Riba shi. Na'am.
An samu masu siya, bai siyar ba, sannan abin kuma yana ta tsada, har shekara ta yi bai siyar ba.
Yana ƙara abin.
To wannan abin da ya ƙaru a kai akan asalin kuɗinsa, ko ya sayar da abin ko bai siyar ba, to ana wannan sai ya fitar masa da khumusi.
To. Kenan malam, kuna so ka ce kamar a ce ya sayi abu kamar a ce 20,000 20,000.
Yauwa.
To sai zama ribar ta linka.
Riba tana ƙaruwa, tana ƙaruwa, sai ya ga cewa eh, bari ya ta barinsa, ya ta ƙin siyarwa, duk da ana so a siya, ya ƙi siyarwa, sai ribar ta ƙaru.
To. To, eh. Mhm. To. Mhm.
To wannan har shekara ta yi a haka bai siyar da wannan abin ba, to sai ya biya khumusin ribar abin da ya ƙaru.
To. Malam, kun yi ishara kuce ce har shekara, kamar in shekara ba ta yi ba kenan.
Yau dama ai ka san shine muka yi magana cewa asalin khumusi daga mutum ya samu fa'ida ne. Amma an ce sai shekara ta yi ne saboda tausayawa ainihin jari da don farko ya samu riba, aka ce ya fitar da khumusi, ya fitar, kuma sai aka faɗi.
To, yau. Sauƙi, tausaya ma, eh, na'am. To, eh.
To kaga shine ake ganin shi daman mutum yau ya ka daman yau daman shi harkar kasuwanci ko harkar nema, yau a samu ne, gobe a rasa.
An ɗan tausaya mishi ne. Na'am.
Abin gobe in an rasa na jiya da aka ɗauko aka samu, sai a ɗauko a cike gurbinsa da shi.
Akramakallah. Eh.
Haka ake jujjuyawa har dai daga ƙarshe sai a lissafi a gani.
Kenan kai ya ga cewa Ya fara abu an yi hari.
Yawwa, to shine abin da ake magana.
To, na'am.
To a wannan kenan aka ce wannan al'amari din kuma na abin da mutum ya zo, amma idan ya zama nan cewa ga wani abin siyarwa ba a samu mai siya ba, ba a samu mai siya ba. Saboda ba a samu mai siya ba, to a nan kuma daman ba a siya ba kenan. Ba a samu mai siya ba, don haka ne ba a siyar ba.
Abin yana nan dai
To ko da ribarsa ta ƙaru a kan kansa, muƙaddara cewa a yanzu daga bara zuwa bana wannan abin yanzu inda sai da shi za a yi, ai ƙimarsa za ta yi kaza. Sai aka ga cewa ai an siye shi 100 ne, yanzu kuma da za a siye da shi da zai kai 150, amma ba a samu mai siyan ba.
Ah, eh, ba a samu ba.
Akasin wancan magana din.
Eh, na'am.
Akasin wancan, shi wancan abin gashi nan Gashi yana ta tsada, yana ta tsada, an samu masu siya din, sai ya ƙi siyarwa har sai da aka yi shekara.
Ana ta harkoki.
To dole a kalli abin yanzu zai kai nawa. A bara da aka siye shi 100 ne, yanzu ya kai 200. To 200, ɗarin nan da ta hau kai sai an fitar mata da kumasi. Wannan kuma a akasin wancan, shi abin gashi nan ba a sami mai siya ba, amma daga bara da aka siye shi zuwa bana, bara an siye shi 100, yanzu ɗinnan abin nan da za a sai da shi zai kai 300, amma ba mai siya.
To abin da yana nan ke.
Abin yana nan. To don haka ba za a fitar masa da kumasi ba.
Na'am, sai an
Tunda ba shi ya ƙi siyarwa ba, da ya sami mai siyarwa, wala Allah da ya fitar masa da kumasi. Wannan shi ma ba za a fitar masa da kumasi ba. Sannan akwai wata mas'ala ita ma. Mas'ala ɗin ita ce shine cewa kamar yadda wancan bawan Allah ɗin yake magana akan kamar ɓoye wani abu, mutum ya ajiye wani abu.
Yawa, eh.
Misali, mutum ne yake samun riba, yake samun riba kullum, riban nan sai yake ajiye, yake ta tara kuɗi.
Kamar yana da shago haka.
Yana ta tara kuɗi, yana ta tara kuɗi. Ko kuma a'a, kayan siyarwa ne, abubuwan da ake sayarwa, kowane ɓangaren kaya, abinci ne, abin sha ne, abin sutura ne, abin harkoki ne, na gini ne, na koma wani irin abu ne da ake yin mu'amala da shi.
Akan makalla.
Sai ya tattare waɗannan abubuwa ɗin, shine maganan da muka gama yanzu. Ya tattare su, ya taskance su, ya ajiye su. Yana so su ta tsada, su ta tsada, su ta tsada. Yayin da tsadar su ta kai tsada sai ya siyar. Yana haka har shekara ta yi. To waɗannan abubuwan da ya tattara ya ajiye kuma sun yi tsada, yanzu na gama bayani, ko ya siyar ko bai siyar ba, sai ya duba ya ga menene ya ƙaru, an fitar wa da riban nan homasi. Amma a daman yanayin kasuwa ne, marar irin marar yau ce, ga abin siyarwar amma ba a zo an siya ba.
Sai a hankali, eh.
Ba a zo an siya ba, kaya cikin sito, ba a zo an siya ba.
Sosai.
Amma duk da haka inda za a siyar da su, ƙimar su ta ƙaru, sun ƙara tsada. Kaga waɗannan ba za a fitar musu da kumasi ba. Wannan ta ɓangaren kaya kenan. Sai ta ɓangaren riba. Kaga ɓoye kaya kenan ko ajiye kaya. Sai ta ɓangaren riba. Mutum ne yana samun ɗan fa'idar da yake samu, ribar da yake samu, tsawon aiki ne yake yi duk wata, bayan bukatun da ya kuma akwai ɗan abin da yake zabgewa yana tarawa. Akwai abin da yake zabgewa yana tarawa.
Saboda abubuwa na yau da kullum, eh.
Yauwa, a wata 'yar sana'a hannu yake kullum, bayan ɗan bukatun kansa kuma akwai ɗan abin da yake samu yana tarawa, yana ajiyewa. To wannan abin kawai daman yana ajiyewa ne, to zai fi in shekara ta yi sai ya lissafta ya ga masha Allahu, ga abin da ya ƙaru, za a fitar masa da kumasi. Amma akwai yanayin da ba za a fitar da kumasi ba. Misali yanzu da yake tara kuɗin nan, yana ta zuwa kasuwa ko yana ta yin aikinsa, yana ta tara kuɗin nan, amma yana son ya aure ne.
To akaramaka. Akwai wani abin da yake hari ke.
Yana son ya aure ne, kuma a irin yanayin marar nan da ake ciki, in ya je sai a ce sai an yi lefe, sai an yi kaza, zai nemi gida, zai kaza, zai kaza. A matsayin yanayin wadatarsa, idan bai tara kuɗin nan kaɗan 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 ba, ba zai iya yin auren ba, ba zai iya biyan waɗannan buƙatun da zai yi ba.
Sai a hankali, eh.
To a sannan tunda ya tara su ne, ko da sun wuce shekara, watakila ma wani sai ya yi shekara 2, 3 watakila yana tara kuɗin aure ɗin, sannan auren ya yiwu.
Akan to,
A sa ranar, in ma an sa ranar, watakila sai an ɗaga, Lefe bai kammala.
ƙara ɗaga. Ya Allah, inna lillahi.
To kaga a nan watakila da zai ce sai ya fitar da kuma sai A yanayin mutum irinsa mai samu irin nasa, mai wadata irin tasa, in bai tara da kaɗan kaɗan ɗin nan ba, ba zai iya yin wannan abin ba. Ko kuma mutum ne yake so ya gini, sai ya zamanto a irinsa, a mai wadata, kasa akwai mai kuɗin da yanzu yanzu in ya ga dama, kafin a ce me wannan 'yan satuttuka ko 'yan watanni cikin shekara har an gama ginin, an kammala, saboda akwai kuɗin hannun, akwai shuni.
Akramakallah. Sosai. Ta yi ma'aikaci ne.
Ta iya wa ma'aikaci ne ko kuma ɗan kasuwa ne ko dai menene, yana da wadatar a yanayin halinsa, shi lokaci guda zai.
Akramakallah.
To wannan in ya tattara kuɗin suka kai shekara, sai ya bada khumusi. Amma wanda a yanayinsa shi lokaci guda watakila ginin nan sai ya ɗauke shi shekaru yana ta tarawa, yana ta tarawa, yana ta tarawa, Ko kuma a tara a sai fili, a tara a sai bulo, a tara a sai yashi, a tara a yi kaza, a haka.
Sosai. Ta zuwa.
To wannan har ya kammala gininsa babu khumusi a cikin wannan kuɗin. Amma in ya zama na a'a, zai iya yin ginin nan a cikin shekara karo guda ɗaya saboda akwai kuɗin, akwai wadata ɗin, amma bai yi bai tattara kuɗin nan, to sai ya fitar da khumusi.
Dafa'a.
Haka nan idan ya zamanto cewa akwai wasu buƙatu da mutum yake da su a gida, in yana son ya yi waɗannan abubuwa ɗin, dole ba zai iya yin su karo guda ba, sai an yi su daki daki, sai an tara, ana ta tara, ana ta tara, ana ta. Yana so ya sai mota saboda akwai larura, yana zuwa gurin aiki, yau a yi ruwa, gobe kaza, ana shan wahala. Motan nan in ya same ta shine zai samu ya je cikin sauƙi, ya biya bukatun kansa da na iyalinsa a cikin kwanciyar hankali. Amma kuma ba zai yi wa a siye ta ba karo ɗaya, dole sai an tara mata kuɗi. Wataƙila tarin nan zai yi sama da shekara yana tara wannan kuɗi. To a wannan kuɗi in ya tara dan ya sai wannan motar da zai biya bukatun sa na yau da kullum, kuma daidai da matsayinsa ce ita mota ɗin, to ba zai fitar da kumasi ba.
Kenan ana akramakallah, idan dai mun fahimci duk waɗannan abubuwa da kuke ambata, kawai ya shafi mutum da wani niyya, sannan kuma shi ya san kai ne kamar da kuka ishara.
Shi ya san kansa, shi ya san kansa ƙwarai da Da wani niyya ya ajiye wannan
Da wani niyya ya tara kuɗin, sannan kuma me ke shigo mishi da sauransu.
Yauwa, to shine al'amarin da mutum zai la'akari da su. Hakanan idan mutum ya zamanto kamar yadda na faɗa, akwai wani abin buƙata a gida. Misali akwai abin buƙata a cikin gidan ma, ana da gidan, amma yara sun taso, dole sai an ƙara an ɗora bene ko kuma sai an gina musu ɗaki, kuma ba za a iya gina lokaci guda ba, sai ana ta tarawa, ana ta tarawa.
An kula da su. Ƙwarai haka.
To wannan shi ma kaga tun daga dan abin da aka tara shi, kuma a yanayin wadatarsa ba zai iya yi ba sai ta wannan hanya din. To a nan kaga menene zai faru? A nan zai yi ba zai fitar da kumasi ba. Amma in hakan nan ne an tara kuɗi, ba wannan matsala ce ba, ana da gidan, yanzu ba gida zai gina ba. Aka tara, bayan shekara aka ga wani abu ya ƙaru a kai, to wannan abin komai yawansa, komai yawan kaɗan, zai fitar masa da kumasi.
To kai.
Na'am. To sannan kuma sai abin da ya shafi shi ma wannan ɓangare ɗin da muka yi magana na abin da muka yi magana na, to yanzu mun ji gashi abubuwan da ake fitarwa da kumusi, mun ji abubuwan da kuma ba za a fitar musu da kumusi ba.
To haka.
Kaga mutum kowanne zai koma a kan kansa, zai yi lissafi, zai duba. Dole ne ya zama ya san lokacin da zai fara mu'amala, harka ce ta kasuwanci ko wani haka, kuma ya san lokacin ya shekara ta zagayo ko bata zagayo ba, kuma ya san cewa nawa yake da shi, nawa ya samu, meye uwar kuɗin, menene ainihin riban da aka samu.
Kuma Allah ya san abin da ya bashi.
Allah ya san abin da yake ɓoye. Sai kuma abin da ya shafi idan ya zamanto cewa dukiyar tana da yawa, ba za a akwai masu kuɗi ai da yawa ko?
Ana samu
In ka tambayi wani abin da ya mallaka, bai sani ba.
Sosai.
Akwai wanda aka ce an tambaye shi cewa wai yanzu dukiyarka, yawan dukiyarka nawa kake da shi? Sai ya ce wai to amsar da zai bayar ta yanzu kafin minti 1 da aka yi ma wannan tambaya din, ko kuma a'a yanzu da yake magana din, saboda wai shi duk minti Akwai miliyoyin kuɗin da suke karuwa a cikin dukiyarsa.
Suke shigowa. Na'am, akramakallah.
Saboda haka wannan da aka tambaye shi ɗin, amsar da zai bayar ta sanda aka yi tambaya ɗin kafin minti 1 ko kuma yanzu da yake ba da amsa, wanne zai bayar?
Na'am.
Saboda daga lokacin da aka yi tambaya, lokacin da zai bayar zuwa lokacin da zai ba da amsa, kuɗin an samu wasu miliyoyin dalolin sun karu a kai.
Sun ƙaru.
To akwai mutane masu kuɗi da yawa ko suna nan wanda wani mutum ɗaya da zai fitar da kumusin, to da rayukan da zai ceta Mutanen dubunnan mutanen da zai wa rana, zai zamanto cewa ya fidda su daga wani hanayi da suke a ciki, da abin za a sha mamaki.
Ƙwarai haka. Da dubunnai. Ya musu inuwa. Na'am, akramakallah.
Akwai garin da aka faɗa aka ce mutane miliyoyi ne suke rayuwa, aka ce amma da a ce mutum uku a cikin masu kuɗin garin nan za su fitar da kumusinsu, to da duk 'yan garin nan an warware matsalolin garin nan, abin da ya shafi makarantar yara da matsaloli dai da dama na garin nan, magani da menene, da an warware.
Titina da sauransu. Allah.
To aka ce idan mutum dukiyar tana da yawa, ba za a iya lissafawa ba, to dole ne a yi abin da ake ce masa takhmin, ai kirdado. A gane ce to ai ana ganin ba zai gaza kaza ba.
A yi hasashe.
A yi hasashe. Idan aka yi wannan hasashe din, sai a fitarwa da aka abin da aka yi hasashe a kansa, a fitar masa da kumasi.
Ya kai kaza.
Sannan lokacin da ya kamata ya zamanto cewa wajibi ne ya zamanto yadda mutum zai lissafin kumasi ɗin nan, na yi magana a kansa. Mutum shi zai duba ya gani abin da ya kamata ya yi. Ta yaya zai duba ya ga abin da ya kamata ya yi? Shine cewa yayin da ya zo ya duba cewa ga lokacin da ya fara harkar nan tasa, ga lokacin da ya Eh, ga lokacin da ya fara harkarsa, to shine zai lissafa.
Da rana da lokaci.
Shine zai lissafa. In ya tashi ya zai lissafa dukiyar, sai ya zo ya ɗauka ya duba ya ga yanzu lokacin, a yanzu ɗin nan, a yanzu da nawa ya fara? A yanzu da nawa ya fara? Ya fara da kaza. Da ya fara da kaza a yanzu, da shekara mai zuwa ta zo, ko kuma a barawar haka da nawa ya fara? A yanzu a bana me ya gani? Sai ya ga cewa abin ga yadda ya kai. Don haka abin da ya karu a kai ɗin nan sai a fitar masa da kumasi. Shine haka ake yin lissafi. Wani lokacin mutum zai iya zama, tun da kaga kamar shi lissafin shekara ba abu ne wanda abu ne da yake takwini waƙi'i. Da haka kowa shekararsa ta kumasi ta ba wai za mu ce a duk watan Ramadana za a fidda kumasi ko duk watan Sha'aban, a'a.
Ba wata ka'ida ba ce a zuciya ke.
Kowane mutum lissafinsa da kowane mutum shekararsa ta kumasi daban ce. Kowane mutum shekararsa ta kumasi, sai dai wala Allah idan watakila a wasu garuruwan su bisa al'adarsu duk mutumin da zai fara harka to a watan kaza yake farawa.
Na'am, kawai sun tsara.
Sun watakila bisa al'adarsu haka suka yi ma kansu, sai ya zamanto cewa ai duk shekara an san duk wanda ya fara harka a wannan shekara a wannan watan ya fara.
Kamar da a ce akwai hukuma ta tsara. Shi za a ja.
A wannan ba haƙƙin hukuma ba ne ta tsara cewa misali gasan da mutum zai fara a harka, saboda yadda za ta ce kai bai kamata ka yi kaza ba ko a'a, Yawwa, ba haƙƙinta ba ne.
Ko za a buɗe wasu shaguna masalan.
Ita dai nata idan ta buɗe tana iya cewa to sai rana kaza ga watan kaza za ta buɗe nata.
Rana kaza.
Amma dai mutum shi akan kansa, to ba wata gwamnati da za ta ce a ga ranar da za ka fara kasuwanci, ga ranar da ba za ka fara kasuwanci ba. Da haka kaga ba haƙƙi ne na gwamnati ba ta yi masa wannan al'amari din. Ta wannan janibin kenan. Sannan zan tsallaka kan ita wannan mas'ala ɗin cewa shi mutum kamar yadda na faɗa, dole ne ko ya san adadin dukiyar ainihin jarinsa tun farko ya lissafa jarinsa. In kuma bai sani ba, to dole ne ya hasashe. Ba za a jinkirta a ce tun da yanzu ba a san cewa nawa ne kuɗin nan ba, tun da yanzu ba a san cewa nawa ne jarin nan ba, tun da ba a san cewa riban nawa aka samu ba, shikenan ba za a fitar da kumusi ba. In an yi haka, wannan dukiya haramun ne In ya sallah a cikin dukiyar nan, ya yi sallah a cikin haramun. In ya sa tufafi da dukiyar nan, ya yi tufafi na haramun. Kaga sallarsa duk ɓatacciya ce.
La hawla wala quwwata.
Wannan janibin kenan. Sai ɓangaren abin da ya shafi kuma, kamar da na yi ishara ga wannan al'amari, cewa mutumin da ya samu yake da mu'amala da mutanen da ba sa fitar da kumusi, ba sa fitar da haƙoƙi na shari'a kamar zakka ko wani abu. Aka ce to yanzu misali mutum ina ganin cewa kai, ai fa wane dukiyarsa ya kamata ya ringa fitar da kumusi, amma baya fitar da kumusi ɗin nan. Da haka idan ya gayyace ni ma ya ce a zo a ci abinci ko a sha ko ya dan bani kyautar wani abu ko menene, ba zan karɓa ba saboda ina ganin dukiyarsa ta cakuɗa da haram. Ce ba haka abin yake ba. Abin da yake a ciki shine cewa tun da dukiyarsa ce ta baya fitar da kumusi, amma a cikin dukiyar baka san wa shi akan kansa mai dukiya din, aka ce idan bai fitar da kumusi ba, to in yi amfani da dukiyar nan, ya amfani da haramun a gwargwadon kumusi din.
To ba wani in
Yawwa, to in kai ya ɗauka wani abu ya baka, to in dai ba kana da yaƙinin cewa wannan abin da ya baka shine kumusin, shine ɓangaren kumusin ba, to a nan ba za ka ce ba za ka karɓa ba. Ma'ana ya halatta ka yi mu'amala da shi, ka ci da shi, ka sha, amma idan kuna tarayya ne ta ɓangaren jari kuka haɗa ko wani abu, to aka ce ka rabu da shi ku raba, sai dai in rabawar zai sa ka faɗa kariyar arziki ko kuma harkar ba za ta tafi ba, akwai matsala, ko kuma kana mu'amala da su, ka ci ka sha a wajen su, idan ya zamanto cewa saboda kaga ka tabbata ba sa fitar da kumusi, to kuma aka bari za a afka cikin matsala, to aka na aka yi rangwame, mutum zai iya ci gaba da mu'amala da su.
Ba su fitar da kumusi, To Kenan akan makalla a nan idan tarayya ce aka yi, idan kai janibinka kana fitarwa, amma shi janibin shi bai fitar da Kumusi.
Na'am. Na'am. Yauwa. Kai jani mutum biyu ko sama da biyu sun haɗa kuɗi suna harkoki. Sai ya zama na Zaidu da Bakaru suna mu'amala ko sun haɗa kuɗi. Zaidu yana fitarwa, Bakaru baya fitarwa. Shin yanzu Zaidu zai ce to yanzu mu raba dukiya da Bakaru? Aka ce idan in ya raba dukiya da Bakaru ɗin nan zai iya ci gaba da harkokinsa ba tare da an samu matsala ba, to ya raba. Amma idan ya zamanto in ya raba zai faɗa jarin kuma sai ya karye, sai ya zama an samu matsala.
Zai zama cin tangar-tangar.
To anan aka ce to yana daga cikin larurar da zai iya ci gaba da ainihin Ci gaba da tarayya da shi wannan ɗin.
da ci gaba da tarayya.
Sannan abin da yake, ko muna da lokaci ko?
So saura 'yan mintuna dai.
Yauwa.
Kawo minti 7 dai bisa ko 5.
To shikenan.
Insha Allah.
Da haka mutanen da kamar yadda muka yi magana ɗin nan, mutanen da ya wajaba cewa su fitar da humasi ɗin nan, to a wannan lokacin da humasi ya hau kan a wannan lokacin da humasi ya hau kan dukiyarsu a matsayin humasi, to a wannan lokacin tunda haƙƙi ne ba nasu ba, haƙƙi ne na shari'a, tunda shi wannan humasi ɗin ba abu ne wanda idan mutum ya ga dama zai fitar ba. Abu ne wanda yake wajibi ne ya fitar. Abu ne wanda yake haƙƙi ne na shari'a, dole ne ya fitar. Idan bai fitar ba, mun ji ruwayoyi da dama da suka yi magana akan cewa wanda ya ci haƙƙin nan, haƙƙoƙin kwa sun shafi zakka ne ko masu gaba ɗayansu haƙƙoƙi ne waɗanda suke wajibi ne a fitar.
Can haƙƙin
To idan ya zamanto cewa mutum bai fitar da wani, baya fitar da wannan kumasi ɗin, to ko ba komai, ko da a duniya dukiyar ta ci gaba da bunƙasuwa, domin ai Allah yana da hanyoyi daban. Ya ce wa umli lahum inna kaidi matin. Zai tana yi wa mutum ya hana kumasi ɗin.
Kuma ya ta ganin
Akwai hadisi nabawi da aka rawaito Allah cewa an ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa Allahumma a'ti munfiqan khalafa wa'ti mumsikan talafa, cewa Allah ka ba wanda yake bayarwa wato sabanin abin da ya fitar. Ya fitar sai Allah mai masa. Amma kuma wanda yake kin bayarwa, Allah ka sa dukiyarsa ta lalace.
To talafa.
Amma Allah yana iya sawa ya zama jarabawa.
Jinkirta mishi.
A jinkirta masa, ana iya jinkirta masa.
Ya Allah.
Sai ya ta samu yana kin ba da zakka, yana kin ba da khumusin, dukiyar kuma ta bunƙasa.
Yana Kamar kahurai kenan ma.
Dukiyar ta musulmai mutane da yawa Musulmai ɗin dukiyarsu ta kai su fitar da khumusi, ba su fitar da khumusi ba. Ta kai su sharɗan zakka sun hau kan dukiyar, ba sa yin zakka ɗin, ba khumusin, ba zakka.
Akramakallah, anan wata tambaya za ta iya zauwa. Shin kamar wanda ya fara kasuwanci can baya, sai zama ya yi shekaru bai, kamar yanzu yana jin irin wannan bayanai naku. Shin yanzu ya zai kenan?
To a nan kamar yadda muke bayani ɗin, ina son na shiga cikin shi ma zan yi tafsili akan ainihin mutanen da ya zamanto yanzu kaga misali mutumin da yake da dukiya bai san shekara nawa ne bai fitar da khumusi ba, kuma ko dai bai san hukunci din ba daman, ko bai san menene ba, ko bai san halin da ake ciki ba.
bai fitar ba,
Almuhimmu anan aka ce shi zai tuntuɓi a mujtahid, ainihin wanda yake mujtahidin da zai ba wa wannan khumusi din, sai ya gaya masa to a ka je ka fitar da kimanin kaza, kai aiki irin kaza ko kai kaza, shi zai gaya masa.
ya sani, Kenan a taƙaice sai an tattauna da shi.
Yauwa, sai wato zai tambayi arbabul khumus. To wato iyayen masu wannan khumusi din waɗanda su za a ba, sai su ce masa to tun da kayi kaza, kayi ka daɗe ba kayi, to yanzu ka fitar da dukiyar abin da kake tsammani a tunaninka daga shekara zuwa ya kai nawa, a bisa hasashe zai kai nawa. Idan aka yi wannan suna iya cewa to ka yi kaza, ka yi kaza, su gaya masa yadda zai. Wannan shine kaga ya je ya yi musalaha,
ya gyara dukiya,
ya gyara dukiyarsa kenan ta wannan janibi din kenan. Sai mun yi magana akan ita dukiyar da mun yi magana akan dukiyar da ya zamanto cewa almalul mukhtalitu bil haram, dukiyar da ta cakuɗa da haram ita ma za a fitar mata da khumusi. Amma me ake nufi dukiyar da ta cakuɗa da haram? Ba ana nufin cewa kamar da na faɗa, ba ana nufin cewa mutum ya je ya ci dukiyar jama'a ba. Ba ana cewa mutum shikenan yanzu yana aiki ya rubda ciki a dukiyar jama'a ba. Ba dan yana riƙe da wani mukami. Ba ana nufin cewa mutum dan yana harkar kasuwanci ya ci riba, ya ci, ya yi gabin, ya yi waye. A abin da ake nufi cewa dukiyar nan tasa sai ya waye gari fa cewa akwai lalle haƙƙin wasu a cikin dukiyar nan tasa. Amma yanzu bai san waɗannan mutanen ba, ko kuma da can rashin sani, cikin rashin sani bai sani ba, ya zamanto cewa ɗin ya yi mu'amala ya ringa ƙwarar wasu ta fuskar riba ce, ta menene, ta fuskar cutarsu ne wajen kasuwanci, ta ko ta fuskar damfara ne, amma yanzu bai san mutanen nan ba, bai san kuma inda zai same su ba.
To yanzu ya yi nadama.
Yanzu ya fahimta cewa daɗin nan kuskure ya sabo ya ringa cin haƙƙin mutane, ya ringa tara haƙƙin mutane, misali ta ɓangaren kasuwanci ne, ta ɓangaren riba ne, ta ɓangaren menene. Yanzu dukiyar nan da ya take hannunsa dukiya ce wacce take ta cakuɗa da haram. Akwai halal ɗinsa, yake halal, yake halal, yake haram, haka yake mu'amalar tasa.
Kenan ana a taƙaice akramakallah kamar yana da asalin dukiyar shi ta halal.
Yana da asalin dukiyarsa ta halal.
To ba kamar wanda yake dama haramun ce ba.
Yana da dukiyarsa ta, tunda kaga misali mutumin da ainihin gaba ɗaya duk dukiyar da take hannunsa ba ta halal ba ce.
To
menene kaga bai halatta ya ci koda sisi daga cikin wannan dukiyar ba.
sisi
Amma mutumin da yana da dukiyarsa tasa ta kansa, amma yake halal yake haram aka ringa yi, akwai haƙƙin wasu a ciki.
Ya haɗa.
Yanzu ya fahimta, ya yana dama, ya gane cewa fa lalle abin da aka aikata a baya an saɓi Allah, an ci haƙƙin bayin Allah. To yanzu ina zai gansu? Bai san ina suke ba, bai san inda zai gansu ba. Harkoki ne aka yi ta yi a yi wa wancan, an zama wato abin da Bahaushe yake cewa wai tsimagiyar kan hanya, fyaɗe yaro Yauwa, duk wanda aka bi ta kansa sai a kifa masa, a yaudare shi, ya zama to cewa kuɗi dai dukiyar mutum ta cakuɗa da halal da haram.
wanda ya kawo mai karo kenan.
A nan ɓangaren me zai aka ce zai fitarwa da wannan dukiya ɗin khumusi.
To mallam, gashi lokaci ya kawo shi.
To Allah ya sa mu dace.
To mallam, muna godiya, Allah saka da alheri.
Masha Allah.
Insha Allah za mu tafi mai ban kwana da masu kallo kenan. To masu kallo, za mu sake koma dai, muna fatan za ku yi shiri na musamman don ba da gudunmawa kamar yadda kuka saba.
Kamar kullum. Saboda haka za ku dakace mu kaɗan.
Sannu jikan ma'aiki Ja'faru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Sannu jikan ma'aiki Jafaru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Bismillahi, Allahu ne kaɗai mai iyawa.
Sadiq.
Mahalici mai rayawa, ya kashe bai gazawa.
Sadiq.
Na bara a gurinka, arraziƙu mai yalwatawa.
Sadiq.
Ban abin da nake so, ban abin da nake so fi daraini har na wadatu.
Sannu jikan ma'aiki Jafaru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Tsarki ya tabbata gun Allah, wannan da shi ya yi Zahra.
Sadiq.
Ya yi mata nata komai ya fi na duk mutane kulura.
Sadiq.
Babanta ya fi na kowa, da mijinta har na ta yara.
Sadiq.
Ka ba mai musawa, ba mai musun cewa su ne fiyayyun halittu.
Sannu jikan ma'aiki Jafaru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Ya Ilahi salli ala rasuli, sarkin ma'aika.
Sadiq.
Muhammadu wanda ya wanke ɓata shiriya ta sauka.
Sadiq.
Da ‘'yan gidansa imamai wanda suka bai sirrikanka. Irin su Ja'afar kenan, irin su Ja'afar as-Sadiq.